Kwanakin bayan nan ne daga aka saki bidiyon tsiraicin Maryam Booth, duniya suka gani, inda maganganu suka fara yawo cewa Ibrahim Ahmed Rufa'i, wanda aka fi sani da Deezell, shine ya saki bidiyon, har ma ita ma da kanta jaruman ta ce Deezell ne ya ɗauke ta yayin da take canja kaya. Ta wallafa hakan ne a shafinta na Twitter, har ma ta ce shi tsohon saurayinta ne. Amma Deezell, wanda ya kasance mawakin hip hop ne da kuma jarumi, ya musanta jaruma Maryam Booth, inda ya ce ana ɓata masa suna da sinka shi a gaban iyalinsa. Mawakin ya nemi jaruma Maryam Booth ta bashi haƙuri da kuma goge rubutun da ta yi a shafinta na social media. Ta bashi haƙuri a shafinta na social media mutane su gani, in babu zai maka ta a kotu. Mawakin ya jira shiru inda ya maka Maryam Booth a kotu da wasu kamar haka: Maryam Aliyu Ubanje, wanda aka fi sani da Madam Korede, Sarki, wanda aka fi sani da Waspin, Imam Anas, Awal Fulani Skit da sauransu. Ga takardar da ya kai kara a kotu. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.